وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Malami dan adam ne, zai iya daidai, zai iya kuskure. Alhamdulillah, ai ta haƙuri da su, kullum sai sun faɗa. Duk wanda zai ta magana kullum kullum kullum, ai mai uzuri, wata ran ai yayi kuskure, ko ba ka ba ne? Tunda kullum yana yi, ko kai kana yi kullum kullum kullum, wata ran zaka iya kuskure ai. Amma zai iya yiwa bayani kawai idan malami yayi, a tsaya a fahimci ma meye bayanin, me yake nufi da fahimta ta adalci, bai da wannan kimar a cikin al'ummata. Kowa yana iya zuwa ya fassara abin da ya ga dama kuma ya ci mutuncin mai wannan magana. Kamar yadda muka tarar da wani abu na bakin ciki a wannan satuttukan da suka wuce, a ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a ƙasar nan, ba wai a ƙasar nan ba, a Afirka gaba ɗaya, ba wai Afirka ba, a duniya gaba ɗaya, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tsare masa lafiyarsa da imanin shi, Allah ya bashi haƙuri da sabaci. Dan Allah, shekara nawa malam yana karantarwa? Shekara nawa yana da'awa? Shekara nawa yana koyarwa? Amma yarinya karama wacce bata kai ta kawo ba, tun kafin a haife ta malam yana karantarwa, ya karantar da littattafai bila adadin, ya sauke Qur'ani, ya sauke kaza, ya ba da ilimi, almajiransa bila adadin ba za su barkatu ba. Amma yarinya karama wacce bata kai ta kawo ba ta zo ta buɗe baki ta kada har da mahaifiyar malami ta zaga. Wannan wace irin al'umma ce wannan? Wannan ƙofar, kun ga wannan ƙofar, tun da kuka bari aka buɗe ta, to shikenan kuma sai dai Allah sai ya za rufe ta. Yau da ma wani ne mai matsayi da kima da daraja yayi wannan, to wataƙila ka ce wataƙila sa'a da sa'a. Amma wannan ajanda ta ƙoƙarin ɗauko waɗanda suke ƙasƙantattu a cikin su ci mutuncin masu mutunci ba za ta kai mu ga alheri ba, ba za ta kai mu ga albarka ba. Kuma hukuma tana kallo, al'umma suna kallo, jama'a suna kallo. Ba komai, tun da yayi ne na social media, kowa yana da yancin ya ci mutuncin kowa. Zagi, in ka ga zagin da ake wa mutane a kafafen yada labaran na, abun da zai gano wani abun ba za ka iya karanta shi ba wallahi. Kuma akan bayani sai a zo wata ɗabi'a yanzu da aka samu ake, malami sai yayi awa guda yana karantawa, sai a je a yanke maganarsa minti 1 ko minti 2, sai a yanke ta, sai a mata heading, a yanke farkonta, a yanke ƙarshen ta, kurin sai a dora, sai a ce ga abin da ya ce. Kuma za a ga muryarsa ne, bakinsa ne, amma ba a ji meye bayanin da ya minti 30 ko minti 15 ko minti 10 kafin ba, kuma ba a ji meye bayanin da ya faɗa a ƙarshe ba. Wataƙila ma wani misali yake faɗa mana, wataƙila ma kaza ne, sai a yi mata heading. Akwai kuma makiya, ina son shaida muku sani, makiya sunna masu faɗa da da'awar sunna, dan ku matasa Ahlus sunna su gane, akwai waɗanda makiya sunna ne, makiya malaman sunna, saboda albarka da yayi Allah yayi wa da'awar malaman sunna, suna nan sun shirya yaƙi da makami, suna bin duk karatuttukan malamai, suna bi suna gutsurewa inda suke so su musu yadda, saboda me? Su tara musu abokanan gaba da makiya. Amma ku ta yi, malami da yake faɗan abu a lasfika, abin da yake faɗansa a fili a duniya kowa ya ji, ai babu wani abu boyayye. So amma ya kamata mutane su gane wannan al'ada, wannan ɗabi'a ta zuwa ta a gutsure maganar mutum a je a yada, a ce ga abin da yake nufi, kuma a yi mata heading. Wani lokacin za a yi ta zagin wanda ya yi maganar, ba a ma ji me ya faɗa ba, amma za a ɗora a yi ta cin mutunci, a yi ta wulakantawa, a yi ta abin da za a yi. Wannan ba abin da zai sai ƙara wa mutum daraja da matsayi. Wasu annabawa yanka su aka yi. Annabi Zakariya yanka shi aka yi da wuƙa. Annabi Haya yanka shi aka yi. Manzo Allah an jefe shi a Ta'if. Sai na Bakar an masa kaza. Wannan ba zai taɓa rage daraja da kimar ma'abuta alkhairi ba. Wani ma bai san shi ba a lokacin zai zo san shi. Yanzu irin wannan bayanin da malam yayi, bayani ne yake magana akan yadda malamai suke magana akan mecece ma duniya, abin damuwa akan ta, me abin da za a damu akan ta. Kawai sai aka gutsuri iyayen da ake so don a ci mutuncinsa, sai aka ce ai gashi nan ya wulaƙanta mata, ya tozarta mata, ƙungiyar mata, wace ce kaza mata, wane ne kaza, har da zagi, saboda ba ta tsoron kowa, ba ta tunanin wani almajiransa ko wani masoyinsa ko al'ummar da suke amfanuwa da shi. Malami irin wannan, mai daraja, mai kima irin wannan. Na'am, tarbiyya tana da kyau jama'a, tarbiyya tana da kyau. Mu koya kanmu tarbiyya, mu koya kanmu mutunci, mu koya kanmu sanin ya kamata. Saboda halin da muke da shi da ɗabi'un da muke da shi na shin girmama na gaba da mu, shi yasa Allah yake jarraban mu da mutane irin mu. Kama takunu yuwalla alaikum, kamar yadda kuke sai a ɗora muku shugabanni irin ku.
Saboda ƙarancin tarbiyya ta baka, ƙarancin tarbiyya ta mu'amala, ƙarancin tarbiyya ta sanin girma. Annabi ya gaya mana sanin girman na gaba addini ne. Ko shekara ɗaya mutum ya baka, yana da kiman da ya kamata ka yi respect ɗinsa wajen mai magana. Ballantana waɗanda bayan Allah da suka ƙarar da rayuwarsu wajen da'awa da karantarwa da faɗakarwa, ba a san cinsu ba, ba a san shansu ba, ba a san rayuwarsu ba, ba a san kaza ba, ba a san kaza ɗinsu ba. Amma sai a manta da alkhairin da aka yi, sai kuma a zo a shuka sharri. Wai wannan abin da ake nufi shine, yan uwana, a wayi gari ba wanda zai fito a saurare shi, tunda ana sauraron wani, ana jin ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, to bar abu wani hanya za a bi a wulaƙanta shi, a rashi, a zubar da kimar da magana da yake faɗa. A wayi gari ba zai yi magana ba, a ɗauke ta da daraja. To wannan shine aikin makiya Allah wanda suna nan dare da rana abin da suke. Yanzu akwai wanda suke zama a gindin kujera suna kallon karatun malami ko darasin malami, ba wai dan suna son karatun ba, ina za su nemi wata gaba da za su ci mutuncinsa, ina ne yayi wata yayi suƙut baka, ko yayi kuskuren magana, ko kuma ya faɗo ta magana da zata tana iya ɗaukar harshen damo, sai a ɗauki wannan abu sai a buga ta, sai a yaɗa kuɗin. Su kuma 'yan ta'aliki, 'yan comment, su kuma sai su yi ta yi. Za ka je ka ba da jawabi, duk wanda ka zaga kuka ci mutuncinsa, billahi azim sai ka tsaya kai da shi a gaban Allah. Laisa bainaka wa bainahu turjuman, babu dan tafinta tsakaninka da shi, sai ka yi bayanin abin da ka faɗa, sai ka yi bayanin abin da ka rubuta. Amma dai ni tausayin da nake wa al'umma, wallahi tallahi idan ba ku gane kimar malaman ku ba, to ba za ku gane kimar kanku ba. Kuma dole ne ya zama malaman ku suna raƙamul awwal, suna number one. Na faɗa za su iya kuskure, ai musu afuwa in sun yi kuskure, kamar yadda kowa ana yi mai afuwa. Kowa ma yana kuskure, ya yafe mai ko. Shi wanda yake karantar da mutane bai cancanta ba a yi masa afuwa? Kaddara ma in kuskure yayi, sai a ɗauki maganganun mutane a fassara su yadda aka ga dama, a yi ta yama ɗiɗi, a yi ta masifa. Wasu ne suna zaune a gida, ajanda su kenan, abin da suka taho da ita kenan, kuma bai kare ba. Ina gaya muku, gobe ma za a yi, jibi ma za a yi, gata ma za a yi, haka za su yi ta yi, sai dai in kun tashi kun miƙe kun yaƙi wannan mummunan ɗabi'a. A gane suwa suke wannan abin kuma a isan musu da sako ta hanyar da ta dace. Amma Allah wadare da wannan magana bai yi ba, kuma na tausaya wa kaina, na tausaya wa al'ummata. Inda za mu wayi gari masana Allah a cikinmu masu ɗora mu akan hanyar Allah su ne muka wayi gari ba su mutunci a cikinmu, to wallahi tallahi asara ta kai asara, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ɗauki malaman ku ƙuduwa ne gare ku, jagorori ne gare ku a cikin abin da suka gaya muku na daidai, wanda suka yi na kuskure ku yi musu afuwa. Ku fadawa cikin mutuncinsu daidai da saƙon ɗaya, to ku sani cewa kuna goyon bayan mabarnata ne akan ɓarnarsu. Yanzu ku duba, da yawa akan yi maganganu a ƙasar nan, kowa zai zo ya faɗi maganganu ya kai labari, amma in malamin addini ne guda ɗaya faɗi wannan maganar, to ya shiga uku. To yanzu wani abu ne ake so a waye gari a hana malaman addini magana kwata-kwata. Kana yin magana sai a ce kaza kake nufi, yan ƙungiyar kaza za su ɗau mataki a kanka, yan kaza za su ɗauki mataki a kanku. Abinda ake so a yi ta kenan. Yuriduna liyutfi'u nur Allah bi afwahihim, suna son su bushe hasken Allah da bakin su, amma Allah ya yi alkawari sai ya cika haskensa, ko da mushrikai ko kafirai ba sa so. Iyakacin malamai masu karantarwa wakilan Allah ne kawai, abin da Allah ya ce ne su yi sai suke yi. In kun kashe su, Allah zai kawo 'ya'yansu da jikokinsu da almajiransu. In kun hana su magana, sai Allah ya tada wasu ya sa musu albarka, su ma su yi ta yi. Idan sun yi shiru sun daina magana, sai kuma Allah ya kawo wasu wanda za su yi magana kuma. Kuma ya kamata mutane su sani cewa ba zai taɓa yiwuwa a rayuwa ba za a ci baɗai kuskure ba. Dole ne an yi kuskure za a yi bayani. Sai dai wanda zai ji daɗi ya ji daɗi, wanda ba zai ji daɗi ba kuma ya san ya zai. Iya abin da za ka iya mutum nan ya gaya maka gaskiya baka ji daɗi ba, ka kashe shi. Mutuwa kuma hanyar kowa ce, ba wanda ba zai mutu ba. Tamanna unasun an amuta wa in amut fatilka sabili lastu fiha bi auhadi. Wani ya ce wasu na ta burin mutu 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 a kashe ni, ya ce in na mutu ai wannan hanyar ba ni kaɗai zan bi ta ba, akwai wanda shi zai nade ƙasar gaba ɗaya, akwai wanda zai zauna har abada, akwai rayuwar da za a barka ma ciwo ma da bala'i ya ishe ka bakin ciki. Ka kashe duk wanda za ka kashe, kai duk abin da za ka iya yi, kai kuma ka tabbata, kai makircin, kai ƙoƙarin ɓata wani. Lokacin da ka zagi wani kuma sai kuma Allah ya sa zagin da ka masa ya ɗaga mai daraja da kima. Ka bi gaskiya sai ka zauna lafiya, ka huta. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun.
Allah ce yanzu masana a cikin ku za su zama daidai da waɗanda ba su da ilimi? Mahaddata Alƙur'ani, masu bayanin Ƙur'ani, masu bayanin hadisi, masu ɗora mutane akan hanyar daidai, daidai suke da wanda ba su da ilimi? Yanzu nema ake a da jahilai da malamai duk ɗaya. Yanzu kimar masu ilimi da daraja nema ake a zubar da ita, a watsar da ita, ta zama babu ita. Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa ana gane masanin Alƙur'ani, mahaddacin Alƙur'ani da darensa, yayin da mutane suke ta bacci, shi kuma yana farke, yana ta ririta Alƙur'aninsa don ya ceci mutane. Ana gane shi da ranarsa, lokacin ana ta cin abinci, shi kuma bakinsa a rufe, yana azumi, yana neman yardar Allah. Lokacin da mutane suke ta dariya, shi kuma yana ta kuka, in ji Ibn Mas'ud. Manzo Allah ya yi bayanin falalar malamai da mazuwa ilimi masu karantar da mutane a cikin al'umma. Ya ce wa innal alima la yastaghfiru lahu kullu shay hatta al-hitan fil ma. Malami mai karantarwa komai yana neman mai gafara. Kai ka zage shi ko kai ka ci mutuncinsa ko tunda ka zo zamanin cin mutuncin masu mutunci, to kuma komai yana neman mai gafara. Itace, ƙasa, dutse, ruwa, dabbobi, kiyashi, cinnaka, mota, jirgi, ƙarfe, kwano, komai. La yastaghfiru lahu kullu shay. Har kifi da yake cikin ruwa, za ka iya irga adadin kifaye a duniya? To duk wani malami mai karantar da mutane akan hanyar Allah, kullum waɗannan halittu suna neman masa gafara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ashe zai iya kuskure tun daga shi ana neman masa gafara, ashe ba wani abu ne ba ko ba. To wahala ce wanda Allah ya daga darajarsa da kimarsa, kai kuma ka zo kana tanakkusinsa, kana ƙoƙarin rage shi, kana ƙoƙarin wato wulaƙanta shi da tozarta shi, bayan Allah ya bashi daraja tuntuni ya maka nisa. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Qur'ani ya ce muka sanya suka zamanto jagorori, shugabanni, limamai, suna shiryar da mutane akan al'umarninmu, amma in sun yi haƙuri. Zagi bai zai sa malami ya daina koyarwa ba, ko cin mutunci bai zai sa malami ya daina koyarwa ba, amma ɗan adam ne shi zai iya jin zafi yadda kowa yake jin zafi. Ina faɗin wannan dan kada masu tunanin zage-zage da ɓatanci da ƙage da sharre-sharre su yi tsammanin wannan hanyar da suka kama za ta sa a daina faɗan gaskiya ko a daina karantar da mutane. Wallahi ba za a daina ba. Ai gaba ɗaya duk mai karantar da mutane ai ya ba da ransa ne ga Allah gaba ɗaya. Ai yau da za ka ɗauki makami ka kashe shi, ai shi ya yi riba, ai bai mutuwar banza ba, ya mutu akan hanyar Allah. Irin wannan rayuwa da take cike da damuwa da mushkiloli, sai Allah ya taimake ka wani ya kashe ka ta hanyar Allah ya sa kai shahada, ai ka ci nasara. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku tsammaci wanda ku kashe ta hanyar Allah matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim, a raye suke a wajen Ubangiji. Qur'ani ya ce yurzaqun, ana azurta su. Karewar abin da zaka yi wa mutum kana kinsa shine ka kashe shi ko to ka sa yayi shahada. Da haka mabarnata masu niyyar barna da yada sharri a cikin al'umma, sai ku gyara zama ku shirya, ba ku isa ku faɗa da gaskiya ba wallahi. Inna ad-dina inda Allah islam, addini a wajen Allah shine musulunci. Wanda ya ƙoƙarin toye musulunci, wallahi tallahi Allah yana da maganin shi. So muna fatan Allah ya gyara mana ɗabi'unmu, Allah ya gyara mana halayenmu, Allah ya sanya mu cikin mutanen kirki waɗanda za mu yi rayuwa akan kirki. Ƙarshe, ya ku yan uwana musulmi, ba ku da canji dangane da bayan Allah da suke tsakaninku suke karantar da ku, wallahi ba ku yaso. Ku gode wa Allah da ya muku arziki. Yanzu akwai wasu ƙasashen, billahi azim malam, Najeriya suke aikowa kurum a tura musu waye ya haddace Qur'ani zai koyar da yayansu Qur'ani. Wallahi in na gaya muku ƙasashen za ku yi mamaki. Waye ya haddace Qur'ani, waye zai iya musu limancin tarawihi, tahajjud? Inda ba dan an tsare darajar ilimi da kimar ilimi ba, har a samu mu ana aikowa wasu ƙasashe a tura 'ya'yanmu su je su wakilci musulunci, su karantar, su yi da'awa, su yi sallah, su yi Qur'ani. To so ake a zubar da mutuncin kimar gaba ɗaya. Kuma dole ne malamai a tashi tsayin da bai kamata a ƙyale mabarnata suna ɓarna a zuba musu ido ba. In mutum ya ce menene ya ce, a ce masa cas, babu gudu babu ja da baya. Rayuwar mu a hannun Allah take, kuma taimakon Allah muke nema, da agajin Allah muke nema. Kuma wajibi ne umarni da kyakkyawa, hani da mummuna. Wannan aiki ne na malamai na kirki. Ba zai yi ba ne a rayu ba a yi umarni da kyakkyawa ba, kuma ba a yi hani akan mummuna ba.
Mabarnaci ya fito ya yi barnarsa, bai ji tsoron Allah ba, bai ji kunyar kowa ba. Sai kuma mai gaskiya shi kuma ya ji tsoro, ya ƙi fitowa ya faɗi gaskiyarsa. Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Wannan wani irin tunani ne wannan? اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alkur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma, saboda na yi man dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV. Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a kodayaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.